Katsina!
Ga zaɓin Katsinawa. Mu share guminmu, Mai ƙaunar mu samu, Mai san taimakon mu, Domin rayuwar mu.
Lado. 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 Lado.
Katsina taka ce mai gidan Hauwa Zaki.
Lado.
Ka taso.
Kuma za mu yi aiki tare da gwamna, gwamna wanda zai saurari mutane, gwamna Yakubu Lado Ɗan Marke. Abin da ya sa aka ji mun ƙyale wannan galhon, wannan sakaran, saboda bai san mulki ba, bai san shi ba wallahi. Mun zo mun nemi mu haɗa kai mu da shi, jam'iyya ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, amma shi da 'yan daudu da kawale sun hana mu aiki. To amma yanzu ba ma ita ce magana ba. Ga wata magana mai mahimmanci wadda nake so kowa ya tsaya saurare ni, kowa ya tsaya saurari wannan magana, kuma ka ɗauke ta ka cilla ta cikin duniya. Amma don Allah don Annabi a mai shiru. Yanzu magana da ake yi, an shirya tuku za a kwashi kuɗin jihar Katsina. Za a ɗauki biliyan 1 da dubu ɗari da miliyan 100, biliyan 1 da miliyan 100. Kun san ɗan yadda aka ce za a yi da su? To ku biyo Ahmadu Babba ku sha labari. Ana so a yanwani da ibtila'in da ake kashe mutane, a cire ma duk kwaraɗa kuɗi biliyan 1 da miliyan 100. Kowace local government da ta kama wadda ake banditry yanzu, an ce za a rubuta masu kuɗi, za a tura kuɗin miliyan 100. Ciyaman zai sa hannu a dawo da su a kawo cikin kamfen ɗin Dikko. Ku rubuta wannan ku je ku aje. Za a yi amfani da jinin bayan Allah da ake kashewa na farko kenan. Ku biyo Ahmadu Babba ku sha labari, wannan gaskiya ce. Kuma in wani ya isa, in na sauka ne ya zo ya kama ni ya ce in ba shi hujja. PDP! Ina so miƙa saƙo ga Aminu Bello Masari, ya sani mu ba sakurkura ba ne za su shigo gwamnatin nan. Mun san me muke, mun san abin da muke yi, kuma za mu shigo ba don kanmu ba, za mu shigo don al'umma. Ina gargaɗi gare shi, ina gargaɗi gare shi, ina gargaɗi ga ma'aikatan shi. Duk wanda ya kuskure ya ɗau wannan kuɗin, ya san abin da ya ɗauka. Tun daga da ya sa matakardar hannu, takardar nan ta zuwa hannunmu, kuma duk sace-sacen da suke yi, yana ba da approval, takardar nan ba ta kwana tana zuwa hannunmu. Ya sani cewar abin da yake ɗaukar makan shi, ma'aikatan da suke biyo mai a saci kuɗin jama'a su san abin da suke ɗaukar makansu. Kada ya ji cewar mun ce ba za mu bincike shi ba. Ba mu zo don mu ci zarafin kowa ba, amma kuma ba za mu yarda a cuci al'ummar jihar Katsina ba. Saboda haka an ce da ka taba sai mutum ya fashe da kuka, to ko kukan jini mutum zai yi, sai ya dawo da kuɗin jama'a. PDP! Don haka rihin asirin shi, in yana so ya je da shekarun shi yadda muke ganin dattijo ne, to kada ya zama dattijon banza. In kuma bai kama mutuncin shi ba, to shi ya sani. Ga mu can sama, ga su Ahmed da Bakauta za su kawo sama, mu mu tsare nan. Wanda duk ya ɗauko ban al'umma, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. PDP!
Kaina wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu. Akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.
zamanimediacrew.com.ng.